Ya aka yi ne haka ta kasance? Shine ta ce na tafi ne wurin muhadaran da ake yi na makarantar Malama Mardiya. Da na je ni wurin, sai na je kuma sai na kasa gane makarantar. Da na kasa gane makarantar, sai na je na samu wasu yara suna wasa, sai nake tambayan su, da Allah ina ne makarantar Malama Mardiya? Shikenan, daga yin haka sai suka sa ihu, sai suka ce ga barauniyar yara a yanda take bani labari. Sai mata suka fito, sai suka zo suka taru cincirindo, mai dukanta nan, mai marinta nan, mai harbinta nan. Sai Allah ya kawo wani, ita yanda take cewa ma a lokacin ma ta ce sai ma Allah ya kawo mai anguwa, sai ya kama ni, sai ya kai ni gidan shi. Da ya kai ni gidan shi, sai aka je aka ɓoye ni a wurin. Daga aka ɓoye ni a wurin, ta ce ina zaune amma ina ji ana ta jefe jefe, suna cewa a fitar da ni su zo su kashe ni, mai satan yara ne. Muna zaune a wurin har Allah ya kawo shi wannan abokin mijin natan da 'yan sanda, sai suka zo suka tafi da ita station. Da suka tafi da ita station, sai na ce yanda aka yi kenan? Ta ce wallahi yanda aka yi kenan. To sai muka zauna, sai na bar wota, sai na fito, sai na zo na zauna a waje. Ina zaune a waje sai ga Malam Umar ya zo. Malam Umar da ya zo ya same mu, sai yake cewa wai a'a, wannan ɗaliban da kuka kama, ai ta je makaranta, wurin makarantar da nake yin muhadara ne a wurin, bata je ta gane ba, wannan matsalar ya same ta, ai ba barauniya ba ce, wannan ɗaliba shi. Shikenan, da ya wannan magana sai ya juya ya tafi, sai ya fita. Malam Umar ɗin da ya kama hanya ya fita, ita kuma tana can ciki ma ba su ma batta ba ma bayan kantan ba, sun kai ta cikin wani ɗaki, sai suka rufe ta a wurin. Sai shi kuma ya fita. Da shi kuma ya kama hanya ya fita, to sai suna ta jefe-jefen, da jefe-jefen yana iso mu, sai 'yan sandan suka ce mu tashi mu shige cikin ofis ɗin mu je mu zauna. Sai muka shige cikin ofis ɗin, sai muka je muka zauna. Da mu zauna a taushen bayan kantan suka hana, sai muka zo muka zauna daga gefe. Muna zaune, muna zaune, muna zaune, har yanzu dai kuma sai jifan yana isowa. Sai su harba tear gas su 'yan sandan, sai su karbo tear gas ɗin su maido masu. Sai su yi harbin bindiga ta sama, sai su yi kamar sun da su dare su koma. Amma dai daga dai station din dai, daga Jakin Baban Gida da ya fuskanci station din, ba mutumin da ya tsallako daga Jakin Baban Gida zuwa ya fuskanci station din ya ce ya zo gurin.
Suna daga tsallake.
Eh, suna daga tsallaken Jakin Baban Gida. Sai dai wayanda kuma sun kashe daga ɓari haka, daga ɓari haka da suka yi haka. To sai ya ce masu muna nan muna zaune, sai suka zo suka ce mu shiga wani ɗaki, ga can jifan yana isowa. Sai muka shiga wani ɗaki daga can, muka gani kuma jifan da ba sosai ba, muka sake fitowa daga ɗakin muka zo muka saya. Sai wani ɗan sanda yake cewa, "Oga, ya kamata a ce da mun bazar da mutum biyu ko uku ko huɗu a wurin nan, in suka ga mun zubar da su a wurin nan da su dare su ba mu wuri. Ko ba dole sai mun harbe su mun kashe ba, mu harbi kafafuwansu, duk wanda ya kwanta da su kaushe su ba mu wuri." Sai ogan bai ce mishi ko yana ta kiraye kirayen wayan shi, yana ta danne dannen wayan shi, yana tsaye. Sai can an jima kawai sai ya shigo, sai ya ce ina mai laifi take? Sai na ce ba mai laifi ba dai, wanda ake tuhumanta da laifi ga ta can. Sai ya shiga.
Ya ce ina mai laifi take?
Eh, shine sai na ce ba mai laifi ba dai, wanda ake tuhumanta laifi ga ta can.
Shi ma ya ma riga ya yanke hukunci mai laifi.
Buɗe ƙofa sai ya kamo
Dan saurara, ɗan kashi daɗe kace.
Wato ya riga ma ya yanke hukunci ina mai laifi take.
Kwarai.
DPO ya yanke hukunci ina mai laifin take.
Kuma ke kika ce mishi
ba mai laifi ba ce. Wannan ba mai laifi ba ce dai, wanda dai ake zargin ta da shi.
Kwarai, tunda duk wanda aka kama ko laifin ne ma zargi suspect.
Tunda baka bai tambaya ba, bai
Ci gaba.
Sai ya ce, sai ya shiga, sai ya je ya kamo hannunta ya shi zo, sai ta zo. Tana fitowa sai na ga yana wucewa da ita, sai na kama ta haka. Sai na ce ina za ka je da ita? Sai ce zai je nan ne da ita. Sai na ce to bari cire mata likabi. Sai na cire mata likabinta. Sai suka yi kusan fitan bakin kofan station din, sai ya kama zai cire mata hijabinta. Da ya kama zai cire mata hijabinta, ya ɗaga haka zai cire, sai na karɓa, sai na riƙe shi a hannuna. Sai ya fita da ita bakin station. Sai na ga yana tumfaran gate. Sai na ce ha'a DPO, ina za ka je da ita? Kana ɗaukar matan nan kana tafiya da ita, in ka kai ta waje kashe ta za su yi, za su kashe ta DPO. Sai na je na kama hannunta sai na riƙe. Da na kama hannunta sai na riƙe, bai sake ta ba. Sai yana ta janta, ita kuma tana tirjewa tana mm mm mm.
Ba ta yi magana ba, sai dai mm take cewa, tana turjewa, tana sunkuyawa, tana turjewa. Ni kuma ina janta, shi kuma shi ma yana janta, har muka je bakin gate. Muna zuwa bakin gate, sai wani dan sanda daga gurin sai ya buge mini hannu, sai ya karɓi hannunta. Yana karɓan hannunta sai suka haura da ita. Suna haurawa da ita, sai da suka kai daidai irin shoulder na bakin kwalta, sai ya hankaɗa ta, sai ya ce mata, "Gata nan, ku kashe ta."
Ya ce?
Eh, ya ce, "Gata nan, ku kashe ta."
Kina tsaye kina kallon wannan?
Ina tsaye ina kallon shi, ni ma ina bakin shoulder yanda yake tsaye, ni ma haka nake tsaye tun da na bi ta. Ina cewa za su kashe ta, DPO, wannan uban jama'an ya ta iya da su, ya data da su, wannan dubun jama'a in ka ce ka ɗauka ka ba su, da su kashe ta, DPO. Shikenan bai ce komai ba, sai ya hankada ta, ya shiga ta nan su kashe ta.
Ina zuwa.
Yanda ya hankada ta, ko waiwayo baya bai yi ba, ya cige cikin gate, ya je ya tafi, ya je ya ta danne dannen wayan shi yana kira. Sai ni kuma na je, zuwan wani sai ya daura mata gora, ba ta faɗi ba. Sai tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tana ta dare dare aka akan titi, ba ta faɗi ba. Sai wani yana zuwa ya kai mata wuya, ba ta faɗi ba. Sai wani ya kwalfe mata kafa, sai ta faɗi. Tunda ta faɗi nan ta yi shiru, ba ta sake cewa komai ba. Sai na zo na riƙe hannunta, ina jijjiga hannunta, ina dan Allah kar ku kashe ta, ba mai laifi ba ne, kar ku kashe ta, wallahi ba mai laifi ba ne, kar ku kashe ta. Sai wani dan sanda sai ya jawo ni, sai ya ce za su kashe ki, wai na ƙarshen suka gama kashe ta za su hau kanki, kina ce musu ba mai laifi ba ne, koma station. Sai na koma cikin station din, na je ina kuka, na cewa DPO ka kashe ta, ta mutu, DPO ka kashe ta. Ko kallo na bai yi ba, yana tsaye akan dakalin kofan ofis ɗinsu, ko kallo na bai ba, sai yana ta da yana ta wayan shi kawai. Shikenan sai wani ɗan sanda ya ce, "Ke ma fita." Sai ya tafi ya tura ne, ya ce in fita, akwai wani ƙofa ta baya, maza in je in fita ta wurin in tafi gida, in ba haka ba ni ma za su iya zuwa su kashe ni. Shikenan ya buɗe mini ƙofa, sai na fita, sai na tafi.
Sunanki kika ce? Ya sunanki kika ce?
Zainab Musa.
Malama Zainab Musa, da zuwanki station da kafin a fitar da ita waje da duka wa'innan abubuwan ya faru, ya kai minti nawa har ta
Ai ya kusan awa.
Awa.
Saboda mun jima a station.
Abin da yake ban mamaki a nan shine gaba ɗaya ta zauna a gidan mai anguwa kwata-kwata gaba ɗaya an aje ta har an fita da ita, an fita da ita, amma a ce an kawo ta police station awa ɗaya ba a fitar da ita an neman mata mafita ba. Mu kaddara ma mutanen nan ba su shiga ba, suna wajen yanda ake cewa.
Ba su shiga ba.
Awa ɗaya me ake yi ba a me amfanin ɗan sanda ne a gare mu ne? Dan Allah dan Annabi, fi sabilillah, mu gaya ma kanmu gaskiya, me amfanin ɗan sanda? Ba rai ba farko da dukiyoyinmu, ya kare rai. Awa ɗaya a ce an kasa fitar da ita daga cikin police station, kuma ɗan sanda ne a ciki ko
Dan Hajiya.
Minti nawa ne a cikin awa ɗaya?
Dan Hajiya.
A ce mafita ta kasa samuwa guda ɗaya?
Dan Hajiya.
Ranka shi daɗe sa.
Dan Hajiya. Ka gama tambayar mutane?
Ranka shi daɗe sa.
DPO, kaga abin da yake faruwa? Ya ce eh, amma insha Allah yanzu za mu sayin da za mu. DPO tafi da ni har ɗakin da ake aje tear gas ɗin. Suka ɗauko akwati uku suka buɗe. Sai muka fito gate tare da su. Sai na fito ina ce musu assalamu alaikum, suka ce wa alaikum assalam. Sai ne musu haka suka dan tsaya. Na ce wallahi kun di gane ne? Suka ce ƙwarai malamin zanka. Na ce to wannan matan ɗaliba ta ce, ga makarantar da take karantawa nan ta yi karatu, kuma nan muka ba ta karantawa. Ɗalibar maman na ce, ita shugaban makarantar, maman na kenan. Ta ce mana to lalle wannan ba zaluma ba ce, kun san ko ba zan bayan ƙarya ba. To wanda muke da kima a wurin sai suka ɗan yadda duwatsun hannunsu. Sai wasu kuma suka taso, da suka taso sai DPO ya ba da izinin a jefa tear gas. To da ji abin da zai baka mamaki, yadda ka san mutanen nan sun yi training, da sun ɗauki tear gas sun jefa, wallahi yana sauka ƙasa su ma za su ɗauka su mayar mana. Sai da ya zanto da mu da 'yan sandan ba ma iya kallon juna haka, muna ta mamaki yadda aka yi. Akwai mace ce wanda aka jefo tear gas bai sauka ƙasa ba ta kama ta mayar. Ce wannan training kamar 'yan ta'adda. Yaushe Maraba ta lalace da ake ta kawo tear gas har mutane sun san sabilin sun su ɗauki tear gas su mayar. Sai ni ƙara yin sallama, na ce musu ni ne fa, wannan matan ba azaluma ba ce, kunji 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 kunji. Sai wani sai kama sunana, Malam Umar, kauce wurin nan, DPO nan yau zai gane kurin shi.
Suka dinga jifa, suka dinga jifa. Akwai bindiga a hannun shi karama, pistol, ya yi harbi da ita. Suka fahimci lallai bullet ɗin da ke ciki ya ƙare, sai suka same shi a hannu da marmara. Ya ce, "Malam, an same ni, kauce ka ta koma can." Na ce, "Ba zan koma ba, in dai wannan jifa ne an ma Annabi Nuhu ai." To ya ƙara duka kuma suka ƙara samu shi a kafa. Na ƙara zan tsallaka haka in yi magana, ina ce musu, "Ku dakata, ni ne, ni ne." Kawai sai wani ce shi ba su ne malaman ba, kila ma da bakin su a ciki, shi ma ku jefe shi. Suka dinga jifa na, takaici ya hana ni, ina kallon su kawai na ki gudu. Duk kuma duwatsun da suke jefawa Allah ya kare ni. Dutse na ƙasa guda ɗaya ne same ni a gwiwa ya fashe, amma duk jifan Allah ya kiyaye ni. Na'am. Wannan shine waiwaya da na yi, sai na ga hayaki. Sai wani ke cewa sun fa fito da sun fa gata nan fa, gata nan fa a bakin gate, gata nan fa ana dukanta. Ina zuwa ma har sun kwantar da ita. Mashin ɗin da na zo da shi ɗin, suka ɗauki mashin ɗin suka ɗora akan ta suka banka wuta.
Ya aka yi ta zo bakin gate?
Wallahi ban sani ba, amma dai na farko dai su ni wannan dai ba su shiga ciki ba. Dukkan wa'innan wanda suka zo iyakansu bakin gate, iyakan sun fara dafa katanga, amma babu mutum ɗaya da shiga cikin police station.
Ba mutum ɗaya Cikin police
Ba mutum ɗaya da shiga ina wurin. Ba mutum ɗaya da shiga, tunda lokacin da muke tare jama'an na zo na juyo da gudu, amma dai ga ta a bakin gate an ɗora mata mashin ɗina tana ce da wuta. Hankali na tashi.
Yanzu in dai babu, tunda dai kai kana bakin gate kuma ka tabbatar ba wanda ya shiga bakin gate, bincike ne zai fito da yanda aka yi ta fito daga cikin police station zuwa kan titi.
Hasali ma kafin ta fiton akwai ɗan sandan da suka jefe shi da dutse suka fasa mai kai.
Yanzu
Ya shiga gida, ya shiga wurin da gudu, ita malgaya ita ta yaga ta ɗaurin.
Akwai jita-jitan da ke yawo
Na'am.
da maganganun da ke yawo cewa mashin ɗin da ka zo ka faka ɗin nan an cinna mata wuta, wanda har shi ne aka ɗaura, aka ɗauka aka ɗaura a kan.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Ba jita jita ba ne, mashin ɗina ne.
A ina ka faka shi?
A bakin gate ɗin kuma. Ina Faka, ƙwarai kuwa.
Bakin gate. Ta ciki ko ta waje?
Ta waje.
Ka faka.
Na faka ta a wurin.
Kaga lokacin da aka ɗauki mashin ɗin?
Ban gani lokacin da ɗauki mashin ba, saboda da aka gaya aka ce ga ta can fa an kwantar da ita, ga ta can ana duka. To lokacin da na zo ma har an riga an ɗora mata.
Yanzu tambaya ta ƙarshe.
Na'am.
A ta gaban police station aka kashe ta ko a baya ko a gefe?
A gaban police station, a gaban daidai gate ɗin nan.
A gaban police Kuma a gaban police station ka aje mashin?
A gaban police station. daidai gate. A nan na aje mashin.
Jama'a kuna saurara, akwai inda nake so in tafi.
Yan kidnapping ɗin farko. Kuma ta'addanci shine abin da Inyamurai yan uwanka suka zo suke je suke yi a ƙasashen duniya, da sai da cocaine da Inyamurai ke yi a ƙasashen duniya, domin su ne dilolin cocaine, su ne 'yan damfarar da suka fi kowa iya damfara. Wannan shine abin da kuka koya, shine abin da a garurukan ku na Inyamurai ko na kudancin Najeriya ke ganin cinyewa ne. Wanda kamar yadda shi wannan mara kunyan Very Dark Man ya ce wai arewa su ne suke da Najeriya baya. Yo, ga kunan waɗanda kuke da Najeriya baya. Yanzu fa ƙasashen da suke kore 'yan Najeriya suna kore su ne saboda Inyamurai, ba saboda Hausawa ba. Zan iya zayyano ƙasashe sama da guda 10 waɗanda suka tsine wa Najeriya albarka, suka watsa wa 'yan Najeriya kayan su ta katanga ta dalilin Inyamurai tsinannu 'yan uwanka. Ai mun fa ƙarfin ka gaya mana wannan. Kuma ta'addanci, ina kamar 'yan Neja Delta, su Tompolo, su Dokubo Asari, waɗannan fa duk asalin 'yan iska ne, 'yan ta'adda ne. Ina ka bar su Nnamdi Kanu? Gashi nan an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, matsiyaci. Wannan faɗan uwanka ne Nnamdi Kanu, ƙarshen ɗan ta'adda kenan. Ga 'yan IPOB can, 'yan uwanka har yanzu nan suna kashe mutane wanda an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, ko da ubanka baya buƙata. Saboda haka idan mu za a ce mana beggars, 'yan arewa an haife su ne don su roƙo. Iyayenku da kakanninku suka fara yin roƙo a arewa don a dinga cika tun kafin samun 'yancin kai, kafin samun mai. Man da aka kwashi dukiyarmu, iyayenku suka zo suka yi begging ɗin mutanenmu na arewa, manyanmu na arewa, aka kwashi kuɗin arewa, abinda ta mallaka, aka je aka tono man fetur. Yau ku ne za ku yi mana rashin kunya. Ai ƙarya uwarku take, kun sha ƙarya kuma. Saboda haka to muna aika muku da saƙo. Beggars, iyayenku ne da kakanninku su ne farkon beggars a Najeriya, domin budget ɗin ɓangaren ku sai an yi begging sannan a samu abin da za a je a yi cikita a yi budget. Haka kuke za kuna yin begging. Ta'addanci kuma tuntuna an daɗe ana yi daga Neja Delta zuwa gashi nan yan IPOB suna nan suna ta yi haka. In an taho Middle Belt, arewa ta tsakiya, arna yan uwanku ga su nan yan Birom suna tare hanya su kashe mutane saboda zalunci da rashin mutunci. Duka waɗannan suna nan suna faruwa.
Amma duka baka ga waɗannan ba, mu za ka zo kai rashin kunya. To mu da kai mu take wasan, wanda ya fasa shege ka fasa tsakaninmu da ku. In kun ce ku ne, mu ma mu ne. Saboda haka wannan kenan. Sannan a ƙarshe muna yin kira na musamman ga federal government dangane da abin da Sunday Igboho yake yi. Dama na faɗa tun a kwanaki, na ce yaran Oyo da aka kwashe, an kwashe su ne don a halatta jinin 'yan arewa a kudu. Na faɗa kuma yanzu ta tabbata. Sunday Igboho a matsayinsa na cikakken tsinanne, ɗan ta'addan da gwamnati ta ayyana shi a matsayin wanda take nema ruwa a jallo, ya gudu Benin, aka kama shi a inda aka kama shi. Karkashin wannan an karɓo shi, ƙarƙashin wannan gwamnatin aka ce an mara afuwa kamar yadda muke jin labari. To in dai Sunday Igboho ba dan ta'adda ba ne, za a ƙyale Sunday Igboho ya ci gaba da yawo yana burede? Ban ga amfanin riƙe Nnamdi Kanu ba, ban ga amfanin bin ragowar 'yan ta'adda ana neman su za a kama ba, domin ga cikakken ɗan ta'adda can, cikakken tsinanne. Ok, saboda ɗan uwansa shugaban ƙasa ne, haka kuke nufi? To buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke aikawa, ko dai gwamnatin tarayya ta gaggauta taka wa Sunday Igboho burki da yake bin unguwanni na musulmai Hausawa a garurukan Yarabawa, yake musu barazana da kisa. Mun rantse da Allah, idan Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane, sai mun fara kashe Yarabawa a arewa. In dai Sunday Igboho bai ji shakkar cewa zai kashe mana mutane ba a arewa, an kare musu kidnapping, bayan mutanen su ne suka fara kidnapping a Najeriya, tsinannu su ne suka fara yin abin da suka yi. Amma yau Sunday Igboho gwamnati ta zira mai ido saboda Bayarabe ne, dan uwan shugaban ƙasa, an zira masa ido, yana zuwa yana mutanen mu barazana. Wallahi Allah, idan Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane da wata barazanar, mun rantse da Allah, Yarabawa ba su da security a arewa. Kada a ce ba mu faɗa ba, mun faɗa. Gwamnati in ta ga dama ta ɗau mataki kan Sunday Igboho, in bata ga dama ba ta bar shi. Wallahi Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane, sai mun rama. Domin dama na faɗa kamar yadda na faɗa, an sace 'yan Oyo ne saboda a halatta jinin 'yan uwanmu a kudancin Najeriya, kuma ta tabbata. Yanzu gashi nan a ce a rasa wanda za a ƙyale da bindiga hannun sai na zagaya ne mutanenmu barazana, bayan ya kakkashe mana mutane ba a hukunta shi ba. Ba kuma haƙura muka yi ba. Duk ran da gwamnati ba irin tasu ba ta zo wacce za ta yi mana adalci, wallahi sai an hukunta shi. Amma a yau a wayi gari Sunday Igboho ne za a ƙyale shi da bindiga. To muna isar da saƙo, wallahi Sunday Igboho ya fara kashe mana mutane a kudancin Najeriya, sai mun rama kan yan uwansa ana. Ba za mu ce ba su suka yi mana ba, shi mana, wallahi za mu rama. Kar a ce ba mu faɗa ba. In ba a so mu yi, a kame hannunsa. In ku an ce ba za a kame hannunsa ba, mu da su shege ka fasa, tunda gwamnati tana kallo ba ta taka ba burki ba. An magana, an ja kunne, an ƙyale shi, an ja hankali, an rabu da shi saboda shi Bayarabe ne, dan uwan Tinubu ne. Idan Sunday Igboho ya fasa, alatsi ne wanda ta tsuguna ta haife shi. Mu ma muna nan, wallahi mun fi shi ɗacin kai, mun fi shi hauka, mun fi shi ƙaramin tsagera ne, wallahi ƙaramin mara kunya ne. Mu muna faɗa ne a ƙarƙashin gwamnatin da wancan Najeriya ba guduwa yi, amma yanzu ya dawo saboda ɗan uwansa ne. To wallahi sun matallahi wannan match ne aka taro, ko dai a hana shi ko kuma abin da ya yi mana a can zami a nan. Wannan shine saƙon da muke aikawa, an kunnen kowa ya ji, gangar jikin kowa ta tsira. Wannan shine saƙon mu na ƙarshe.